Kana iya buɗe data kama in baka so ba ta hanyar yin amfani da wannan application ɗin, babu wani sako da zai shigo maka kama daga cikin WhatsApp, Facebook, Twitter da sauransu. Yan uwa, assalamu alaikum, ni ne Abdullah Muhammad tare da ku a wannan sabon bidiyon. Kamar yadda yake, kana buɗe data ka zaka ga saƙonni suna shigowa cikin wayarka ta ko'ina, ta yadda waɗannan saƙonni sukan takura mana har mu kasa yin kallo a YouTube ko kuma cikin gallery ɗinmu da kuma kamancin haka. A wasu lokutan ma muna kallo a YouTube ko kuma wani wajen abokanmu sukan turo mana sako su ga mun buɗe wannan saƙon, ta yadda zaka ga wannan abun yana sabbaba matsala tsakanin abokai, ka wani lokacin ma har tsakanin masoya, wal iyazu billah. A don haka a wannan bidiyon za mu yi amfani da wannan application din don magance wannan matsalar. Wannan application din yana da sauƙin ɗaukowa, yana da sauƙin amfani, na san zai burge ku. Kada na cika ku da surutu, mu shiga cikin bidiyon ku ga yaya wannan application din yake. Idan yau ne farkon zuwa wannan channel din, kada ka manta da mana subscribing, daga bisani ka danna alamar ƙararrawa ta daga bisa sabon bidiyo za a sanar da kai.
Kamar kullum, kamar yadda muka saba, za mu shiga cikin Play Store mu sauke application mai suna NetGuard. NetGuard gashi nan. Wannan shine application ɗin da za mu yi amfani da shi. Idan muka kalli wannan application ɗin, za mu ga cewa sama da mutum miliyan 1 sun ɗauko shi suna amfani da shi, sannan 'yan binsa ba yawa ne da shi ba, MB ne gaba ɗaya guda 1.4, gashi nan 1.4 MB. Idan muka danna install, ba tare da ɓata lokaci ba za mu danna open, wato buɗewa. Fuska ta farko na wannan application ɗin zai kawo maka waɗannan maganganun, babu ruwanka da su, kawai zaka ce musu "I agree", na yadda da tsarukansu. Kana danna nan, kana danna "I agree", fuska ta gaba zai kawo maka wannan fuska. Kamar yadda muka faɗi fikirar wannan application ɗin, a wasu lokutan za ku ga ana damun mu, kana cikin YouTube ko kana cikin wani abu, za ka dinga ganin message ta sama suna fitowa, message ɗin Messenger suna fitowa, message ɗin Insta. Idan baka son su, to ga maganin wannan abu. Abin da kawai za ka yi, dukkan application ɗin da suke cikin wayarka ga su nan. Abu na farko da za ka zo kai a wannan application ɗin shine za ka kunna wannan abun, gashi nan. Idan ka kunna shi sai ka ce OK. Kana cewa OK, za ka zo nan ka ce OK. Nan ma ka sake ce mai OK. Idan ya kawo ka battery optimization ɗin nan, babu ruwanka da shi, kawai za ka yi haka, za ka yi back kamar haka. Kamar yadda muka faɗi fikirar wannan application ɗin shine za ka hana duk wani notification da yake damun ka shigowa cikin screen ɗinka, kama daga Messenger, WhatsApp ne. Ka buɗe datar ka amma mutum ya turo ma saƙo a WhatsApp ba zai gani ba. Buɗe datar ka, idan mutum ya turo maka saƙo a WhatsApp ba zai tafi ba. Ka buɗe datar ka, idan mutum ya turo maka saƙo a Messenger ba zai shigo ba. Za ka iya duk abubuwan da ka ga dama. Duk abin da kake so kada saƙonsa ya shigo, za ka iya zuwa nan wajen ka taka masa burki. Misali, ni yanzu misali ba na son saƙonnin WhatsApp su shigo su dame ni. Abin da zan yi kawai, ko da na hau kan WhatsApp ɗin, mutum ba zai gani online ba. Sannan kuma ko da na hau kan WhatsApp ɗin, duk saƙon da za ka turo ba za a gani ba. Don haka za mu kwatanta ku gani. A ɗin nan, idan kana amfani da Wi-Fi, za ka taɓa wannan kenan. Idan kuma kana amfani da data ne, a lokacin da kake so ka hana saƙonnin WhatsApp su shigo maka, za ka taɓa wannan. Kun ga yayi alama ta ja. To ni yanzu ina yin amfani da Wi-Fi, don haka zan taɓa wannan. Ba kuma na son saƙonnin WhatsApp su shigo min, ina so na ci gaba da browsing, ta iya yiwuwa zan shiga YouTube ko wani abu, amma saƙon WhatsApp ne ba na so ya shigo min saboda kada abokina ya ce ina yi masa wulaƙanci.
Don haka a yanzu haka na rufe WhatsApp ɗina, duk wanda ya turo min saƙo ba zai shigo ba. Haka ma idan na tafi Messenger misali, musamman ma Messenger shine wanda yake faɗo ma kan sikirin, wani lokacin za ku ga yana damun wasu. Shi ma in na tafi ba tare da ɓata lokaci ba ina dannawa zan rufe shi. Misali ga Messenger, shi ma idan ina son na rufe shi zan danna wannan alamar ta Wi-Fi da yake ina amfani da Wi-Fi. Don haka duk wanda ya turo min saƙo a Facebook ko WhatsApp ba zai shigo ba, sannan kuma data ta a kunne take, ina yin duk abin da na ga dama. Yanzu misali ga wayata, ga wayan Malam Hamza na ɗauka, zan gwada tura saƙo a cikin wayata, sai mu shiga cikin WhatsApp mu ga zai shigo. Misali yanzu sai na ce salam. Gashi na yi sallama a wayan Malam Hamza, kuma gashi data ta a buɗe take, amma ne ya yi alamar good kawai. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba zan shiga cikin WhatsApp na ga shin zai shigo saƙon. Gashi nan na shiga cikin WhatsApp amma ban ga saƙon.
So da yawa 'yan uwa sukan so su tambaya ko kuma ƙarin bayani game da wani bidiyo. A don haka wannan shine Instagram account ina, zaka iya tuntuɓa ta ta wannan account ɗin domin tambaya ko kuma ƙarin bayani game da kowane bidiyo. Idan baka same mu a wannan Instagram ɗin ba, za ka iya tuntuɓar mu a shafinmu na Facebook mai suna kamar haka. Mun gode, sai mun ji ku.